Yanzu Dan Bilki ne, kamar Dan Bilki ne ya ce wai magoya baya, magoya bayan uwa ka, a ina kake da su? A ina kai kake da magoya baya? Ai na ji daɗi da jami'an tsaro suka yi masa alola, suka kama mu. Wai za a zaɓi waye, za a zaɓi waye, kaji ɗan shegiya. La ilaha illallah. To wai kuma za su tambayi ba dubu, wai ka a zaɓi Abba, ba zaɓi Abba uwa ka za a zaɓa. Kaji ɗan iska. Ai an ga.
Amma yana da yanci ai da zai ce ga
Wani yanci yake da shi? Mutum bai da alƙibla, ba zai iya jan sallah ba, ba zai iya zuwa yi walicin aure ba, ba zai duk wani abu da ya kamata. Maƙaryaci, mayaudari, ɗan damfarar siyasa irin wa'annan ƴan iskan ƴan su Ɗan Bilki. Wai Bilki ko Bilki ko Ɗan Bilki, ina ma ka kasa gane sunan wane ne ba wane ne ba. Shi yasa nake gode wa mai girma Nasiru Bala Aminu Ja'oji. Kaga har yau bai yadda shi Ɗan Bilki da maganganun da jan kunnen da aka yi min ba. Kaji ɗan iska fa, fitowa ya fa ina ba da haƙuri, yana cewa dan Allah dan Annabi a yafe masa, maganar da ya faɗa ba a cikin sani ya faɗe ta ba. Kaji ya ƙara koma gidan jiya. Haka fa yi wa Nasiru Baban La'ila, Allah ya ƙara masa lafiya da imani. Ba irin wannan Ɗan Bilkin fa da kake gani, ba ƙaramin ɗan iska bane ba fa. Da ni da shi fa mun yi harka, ya damfare ni, ya cuce ni, ya caɗa maciyin amana ne fa. Idan ba Ɗan Bilki maciyin amana bane, Allah ya tsine min, domin ya ci amana ta. Mun je Abuja tare da ni da shi, muka je gurin Nasiru Ali Ahmad na Bahari, Allah ya ƙara masa imani. Wai da aka karɓo ihsanin, wai sai ya ce wai a tamfofi ya bashi ya siya. Na buga Nasiru Baballe, Nasiru Ali Ahmad ya ce ni ba wata atamfa ni, Ɗan Bilki yana da kasuwa ne? Ɗan Bilki fa ɗan zaru zuga ne, ka je ya baka haƙƙinka. Muka je gurare, ya samu muka rinka yawo muna raka shi. Mu mun ɗauka babban mutum ne, ashe yawon kamar tale-tale yake. In ka fita da shi waje sai ka daɗe. Mun yi siyasa da shi mana. Ai lokacin da muka yi Gandujiya, ai a 2015 shi muka sa yi shugabance mu. To ba ƙaramin azzalimi bane, mucuci. Billahi azim har umara aka ba mu ya cuce ni. Har yanzu passport din yana nan saboda shaida. Billahi azim aka buga biza zan tafi in je in gaida Rabbul Izzati, munafiki ya hana ni tafiya. To gashi na je na sake zuwa, na ƙara zuwa, kuma zan sake zuwa. Billahi azim an buga biza saboda a sharari ne shi ya ɓoye passport din na, wai ba za ni ba. Kuma Rabbul Izzati ya kirawo ni, na ansa kiran Annabi Ibrahima, na ansa kiran Annabi Muhammadu, na amsa kiran lillahi wahidil qaharu. Na je na sake zuwa, na ƙara zuwa, kuma zan koma da izinin Allah da ikonsa. Ba na ƴaƴan iskan da suke zuwa makan ma makanta su ba ta karbuwa.
Muna jiran mai girma jagoran jar hula Rabiu Musa Kwankwaso ya fito mana da ɗan takarar da zamu goyi da bayansa, domin wannan ma ai Kwankwaso aka zaɓa ba Abba ba. Wannan Barau daban, Ɗan Bilki Kwamanda daban. Siyasar Barau daban, siyasar Ɗan Bilki Kwamanda daban. Ra'ayin Barau daban, ra'ayin Ɗan Bilki Kwamanda daban. Shi ya ga ya dace ne ba shi haɗin kai, ni kuma saboda wannan abubuwan da na lissafi sai na ga bai dace in ba Abba haɗin kai ba. Don haka zan umarci al'umma waɗanda suke ƙauna ta fa, ban ce kowa ba, don kada a zo a ce na ce wani abu, na ce wani abu. Mutanen da suke jihar Kano, ina da magoya baya birni da ƙauye. Zan umarce su za mu gini iyalinta.
Wanne ne ginin iyalinta?
Gini iyalinta, za mu zaɓi mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Ahmad Bola Tinubu, za mu zaɓi ɗan majalisar tarayya, za mu zaɓi sanatoci. Amma a zaɓen gwamna muna jiran mai girma jagoran jar hula Rabiu Musa Kwankwaso ya fito mana da ɗan takarar da za mu goyi da bayansa, domin wannan ma ai Kwankwaso aka zaɓa ba Abba ba. Mu ba za mu ɗauki wannan ba, domin akwai mutane da yawa da suka ba da shawarwari a rubuce tun da duniya ba ta sani ba, ba abin da aka yi. Amma yanzu kai kanka ka san cewa wahalar da ake sha ta ruwa a gwamnatin Abba a cikin birnin Kano tana da yawan gaske. Idan aka yi kwana 2 ba a ba da wuta ba, sai jarka ta kai 150. Ya ilahi, mutumin da yake da 'ya'ya uku ko 'ya'ya huɗu, mai gajeren ma buri kenan, da matarsa guda ɗaya, akalla zai sha jarka huɗu. To wallahi akwai mutanen da yanzu idan sun fita ba za su samu ₦500 kuɗin ruwa ba. Kuma talakawa ne sun jefawa wannan gwamnati ƙuri'a. To shi yasa kake ganin idan mun faɗa sai a yi ƙoƙarin a nuna mini ƙarfin mulki ni kwamanda.
Ko a tsoratar da ni da sauransu, kuma a shekaruna a ce zan tsorata saboda gwamnati ta haɗa kai da wasu mutane, ai ba zai yiwu ba.
Amma me isa kake ƙoƙarin ɗora zargin cewar kamar ƙoƙari ne a toshe ma baki, ba wai watakila wasu abubuwa da suke ganin cewar suna tafiya ba bisa ka'ida ba ne yasa ake ɗauka, tunda akwai mutanen da yawa da suke ƙoƙarin haskawar kuma ba a ji an yi musu irin haka ba?
Duk wanda zai ci mutuncin kowane ne mutum inda yana cikin gwamnati, to babu yanda za a ce an kira shi jami'an tsaro, saboda ina cikin gwamnati. Amma kai in baka cikin gwamnati kana adawa da ita, to sai a kafa maka ƙahon zuƙa, a nuna maka kai ba kowa ba ne, ana so a karkancar da kai, ana so a ci mutuncinka, ana so a tozartar da kai. Yanzu wannan abin da ya faru ne, ina godiya ga Allah subhanahu wataala, masoya sun nuna min ƙauna, Allah ya saka musu da alheri. Kuma wallahi ba zan ci amanar ku ba, kuma kar ku ɗauka wahala za ta sa kwamanda ya canza halinsa akan ci gaban talaka. Wallahi ina tabbatar muku babu wani wanda zai haɗa kai da ni ya ci amanar ku.